Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Akwai mutane daban-daban da suka kira mu da rashe-rashe da aka yi musu da rashin lafiya. Waɗanda aka yi ma, Allah ka ba su lafiya, muna musu addu'a kuma muna sa almajirai ana musu. Ubangiji, duk wanda aka yi masa rashi, Allah ka ji kansa, mu ma Allah ka kyautata ƙarshen mu. To yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da wanda abu za mu yi magana a kan shi, wanda ya shafi fannin abubuwa guda biyu masu kama da juna. Wa ma'ana masu kama da juna shine suna mutatabi aini. Ka san abin da ake cewa mutatabi aini ko? Eh, ai ina ganin kaman insha Allah ba sai na tsaya na yi dalla-dalla a kai ba. Mutatabi aini, abin da yake kama da juna. To mun fara magana, kowa ya yi haƙuri. A ba muna yi da niyyar mu ci mutuncin wani ba, saboda shi Allah idan ya riga ya hukunta abu, to ko annabi idan ya yi, Allah zai ce ya yi. Idan kuma bai yi ba, Allah zai ce bai yi ba. Allah shine gidan gaskiya. To mutane, gaskiyar magana, waɗannan ƙarshen duniya fa sai an yi haƙuri da su. Dama manzon Allah ya yi bayani akan cewa idan ƙarshen duniya ya zo, waɗannan masifu ƙwaya uku za su addabi mutane. Amma musifu guda biyu a cikin ukun sun fi tsanani. Na farko shine akwai luwaɗi, namiji ya nemi namiji. Na biyu akwai mata, su ne mace ta nemi mace, shi ake ce ma maɗigo. To yanzu musamman wannan harka da Allah ya kawo ta ƙarshen duniya, wallahi malam, abin ya wuce tunaninka. Kana nan da matarka ba ta son jima'i da kai, kullum da ka mata maganan aure tana nan noƙewa, amma tana nan da lafiyayyar budurwarta malam a gefe, wanke hannu ka taɓa. Tana nan, wasu ma har sadakin wasu suke biya. Wallahi banda Allah yana da haƙuri. Ka je ka duba ƙarshen ayan waɗanda suke aikata wannan abu. Falamma Allah ya ce, falamma ja amruna ja'alnaha aliyaha safilaha wa amdarna alaiha hijaratan min sijil. Amma daga ƙarshe sai Allah ya ce mandudin musawwamatan inda rabbi kuma wa ma hiya min zalimin bi ba'i. Kaga wannan alama ne Allah yana gaya maka wanda yake waɗannan abubuwa Allah baya son su. Wai yanzu kawai sai ka ga mutum kyakkyawa ƙato da shi ɗan iska, amma dai zunubi baka ganin wani yayi ka zage shi. Ubangiji Allah ka yafe wa masu yi, Allah ka yaye musu. Wasu sai ka ga mutum ya zo, ran nan muna tsaye da wani, kawai sai ga wani ya zo, ni na ɗauka mutumin kirki ne, wai kawai na ga ana wani haka da idanu, wai yaya kandala daga ina? Na ce a'a, abin sai ya ban mamaki. Na ce wannan yaya aka yi haka? Aka ce wai yan daudu ne. To musamman na ce to tunda haka ne kuwa, yana da kyau su ma mu ɗan yi topic a kansu, saboda waɗannan fitintunu sun addabi duniya, kuma Allah yana fushi da mai aikata wannan abu. Wala ka sani, wala baka sani ba, wala kin sani, wala baki sani ba. Masifar da ake wa mace in tana maɗigo, in ta mutu, ƙasa ma sai dai ta buɗa yadda ka san yadda nake muku misali, kamar mashin da za a harba, haka za ta tafi wannan birni na wannan mutane wanda Allah ya zo ya sanya saman ƙasan, ƙasan ƙarƙashin ƙasan, ƙasan ya dawo saman ƙasan, saboda sun fusata Allah. Tun da aka faru duniya babu jama'an da aka taɓa yi ma haka sai jama'an waɗanda suke waye gari suna luwaɗi. Wannan annabi daga cikin ayoyi da yake musu faɗakarwa, akwai kaɗan daga ciki, dama mun ce za mu kawo muku na sha'awe-sha'awe waɗanda mata da maza musifa ta koma kansu. To mun buge akan ɗabi'a 'yan luwaɗi, sai ta ba mu mene? A 'yan luwaɗi sai ta ba mu mene? Sai ta ba mu nari. Ɗabi'a kuma ta 'yan maɗigo, shi kuma sai ya ba mu mene? Sai ya ba mu ma'i. To shi yasa duk inda mace take 'yan lesbian, za ka same ta da iya kwalliya, da iya magana, da iya fara'a, da iya jan hankali, ta iya soyayya, ta fi wacce ba ta yin harkas iya sex, ta fi ta iya shafa jiki, ta fi ta iya komai. Sai da haka da a ce yadda suke ladabin yi wa 'yan uwansu wannan abin, haka suke wa ladabin mata, da cikin mata ba za ka samu 'yan wuta ba. Amma abin haushi, sai ka ga mace ta sami yarinya 'yar ƙararrama, ke do ta zo nan. Ka ga mace babba malam, wacce ya kai a ce ta ɗaga hannu kawai ta ce Allah yi kaza yi, amma zuciyar ba kyau. To wasu ba a san ransu ba ne, wasu jarrabawa ce. Wallahi malam, wata musifa mutum yana waye gari ne kawai ya gan shi a ciki. In ka tambaye menene dalili.
Wallahi ba zai iya gaya maka ba. Wani dalilin aboki, wani dalilin ƙawa, wani dalilin yar uwa, wata dalilin dota, wata dalilin anti, wata dalilin mama. To yanzu bala'in ma ya kai wai yanzu 'ya'ya suna yi da uwaye, suna yi da 'ya'yayensu. Wanda a lokacin da mutanen nan suka zo ma wannan annabi, waɗannan mala'iku, shi annabin a lokacin Allah bai sanar da shi cewa mala'iku ba ne, yana tunanin mutane ne, yana ƙoƙari wurin ya kare su ka a taɓa musu mutuncinsu. Sai ke ce musu walu da shi annabin kenan, liziqala liqaumihi atatunal fahishata, yake ce musu masa baqakum biha min hadin min alami. Yake ce musu duk da aka faru duniya babu wani mutum ƙwaya ɗaya, inna kulla tatunar rijala shahawatan min dunin nisa. Yace bal antum qaumun musrifu. Yace innakum, lalle ku waɗannan mutane waɗanda kuke zuwa wa maza da sha'awa, kuma mata suke zuwa wa ‘'yan uwansu mata, yace wannan abu ne mafi muni, kuma duk inda ake neman maɓarnata ku ne. Saboda menene? Allah ya ce daga ƙarshe, Allah ya ce bal antum, wannan annabi yake ba su labari, yake ce musu ku dai mutane ne maɓarnata. Amma menene? Maimakon su yi ladama, su ji tsoro, su tunani yaya Allah zai musu akan wannan wa'azi da yake musu. Kamar yadda yanzu in ka zo ka sa mutum kana gaya masa gaskiya, hey, kalle ka ce kai har kaman kai ne zaka tsaya kana gaya mun gaskiya? Wane, yaushe ma ka zo duniyan? Mu fa muka fara koya ma kaza. Ka fahimta? To bai da jawabin su da ya tashi, wa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum. Domin me? Innahum, su waɗannan mutanen, unasun ya taɗa haruna. Wai kaji su tsarkake ma kansu suke yi, su suna ganin su ne masu laifi ma, shi annabin ma shine mai laifi. Kamar yadda yanzu in ka zo kana son kai mutum kwaskwari ma, ka mai shikima cikin ladabi ya babbarna, sai ya ribe ka da faɗa, ƙarshe ma ya nuna maka cewa ai kai ne ma mabarnaci, ba kana kaza kana kaza. Maimakon ya ladama an kai masa faɗa, sai ka ga ba zai yi wannan ladama ba. Kaga nan gashi da suka tashi maimai da jawabi, sai suke cewa, wasu su suke cewa ai a fitar da shi daga cikin wannan ƙasan, domin me? Su ba mutane ne su masu tsarki. To kaga lokacin da Allah ya tseratar da waɗannan mutane, waɗannan annabawa, kissar tana da yawa fa, sai dai mu ɗan ɗauko ta mi ɗan jumping ɗin wasu, saboda kissa ce doguwa, an tsitsinka karatun guri-guri don mutane su ji tsoron Allah, su nisanci wannan abu. Domin dan akwai wannan aya da muka fara ɗauko ta, akwai daga ƙarshe fa an nahu wa ahlahu illa imra'atahu kanan minal gabirina. Kaga da aka tseratar da wanda za a tseratar da su, wace ce ta saura? Sai dai matarsa, wanda dama ita Allah ya yi alkawarin minal gabirina, tana daga cikin waɗanda za a hallaka a cikin wannan hallakawa da za a yi. Dan daga ƙarshe wa amtarna alaihim matsara, sai Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mujrimina. To yanzu ka duba kaga Allah da kanshi yake ma misali, ka duba kaga ƙarshen azzalimai. Allah ya kira su da musurfai masu laifi, Allah ya kira su da fajirai, Allah ya kira su da fasikai. Duk kai kai kadai dan luwaɗi, duk ke kadai yan maɗugo, ko ku a sirkinta abin, duk kai kai kadai dan homo, duk ke kadai yan las. To wallahi wallahi ku ji tsoron Allah. Wanda ta mutu tana wannan abin, in an sani in ba a sani ba, wallahi lokacin da ta zo mutuwa ma roƙon gafaranta ba zai ba, saboda akwai laifuka da yawa wannan in ka sake aya ta tabbata da nassi na Alƙur'ani, in dai sai san da ka ga mutuwa ka zo kake so ka tuba, Allah ba zai anshi tubanka ba. To saboda haka abin da muke nuna muku a har kullum, akwai jan hankali mai tsawo akan wannan aya, masa baqakun biha min hadin min alamina. Babu wata jama'a da Allah ya yi a can baya, masa baqakun biha min hadin min alamina. Haka kuma yanzu anan har duniya ta tashi ba za a ƙara mutane irin wannan ba. To mu ga su a cikin jama'an mu. Ku fa tuna fa, birni guda Allah ya hallaka don waɗannan mutane. Har yanzu babu abin da yake tsirowa a sama. Wannan abin ya ma fi bam ƙarfi, wannan bala'in, domin shi bam pieces ɗinka yake, wannan gabaki ɗaya babu abin da yake ƙwara. Bam in ya tashi guri bambin ɗin shi, akwai wasu shekaru da ciyayi da abubuwa. Wannan daga sanda aka hallaka mutanen nan zuwa yau, a tausayi irin na Allah da Allah baya son ya ƙona bayi. Wai ka san me yasa Allah yake taiban manzon Allah ne? Saboda annabi yana da haƙuri, yana da san bayi su higa rahama, yasa Allah yake san ma'aikinsa. Kai mai san Allah ya so ya so manzon Allah. To amma duk sauƙin nan annabi ya roƙa mana, wallahi banda haka da tuni ba mu san iyayen da muke ba. Da haka wannan karatu za mu dakata a nan, insha Allah sai kun ji mu da ci gaban wannan karatu.